Abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Faruk kuma? Wani Faruk?
Faruk saurayin Aisha wanda ya mata barazana a kwanakin baya.
Ya fito ne?
Ƙwarai kuwa ya fito, dan har sun haɗu ma.
Wata sabuwa.
Daddy.
Ke. Na ki fita da daddare?
Daddy, ba inda nake.
Tambayar ki nake nace da ke. Ina kike fita da daddare?
Daddy, ba na zuwa ko ina.
Da suwa kike zuwa kike haɗuwa da daddare?
Babu, Daddy.
Me yasa kike barin gidan nan da daddare kike tafiya kike yawon balbal gantali? Kar ki ga na shagwaɓa ki. Ina yi miki duk abin da ya dace uba ya wa ‘yarsa. Ki ɗauka wai tsoro ne ko ina so wai rayuwar ki ce da ta lalace. Kar ki ga ina bin ki a hankali ki ɗauka cewa tsoron ki nake ji ko kuma akwai wani abu da nake nema ki min a rayuwa. Kar ki ga cewar na saka miki ragama komai kina yin abin da kika dama a gidan nan ki ɗauka cewa kin fi ƙarfi na ne. Aisha ba ki isa ba.
Daddy, Daddy, baka saba yin min irin haka ba, Daddy.
Yau an miki haka. Ina kike zuwa?
Kin ga da wannan mahaɗin ne kaɗai za mu iya amfani wajen kawar da wata ke son ganin bayanta.
Ran biyan buƙata rai ba a bakin komai ba ne. Saboda haka zan iya kawo maka gashin macen da aka birne ta yau kamar yadda ka buƙata.
Za ki iya?
Zan iya.
Amininka ne ya baka amana, dole ce ta sa shi ni a zatona. An aminta da kai karkai hiyana, karkai hiyana. An aminta da kai karkai hiyana.
Tabbas Aisha ce. Me yasa kika munafurce ni Aisha haka? Me yasa kika nuna kina son alaƙa na da yayanki? Bayan a zuciyarki ba haka ba ne ba sam. Gaskiya kin yi kuskure. Kuma wallahi, wallahi sai kin ɗanɗana gobe.
Zan kai yamma gaskiya, dan na bar ofis ma sai na biya wajen mai aski na ya ɗan gyara ni sannan na dawo.
To Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
To amin summa amin.
Yaya? Dama ina son magana.
Yayi dan Allah ina neman wani alfarma ne a wurinka. Na san cewa kana so na, kuma duk abin da kake yi kana yi ne don farin ciki na. Ka kare mun duk mutunci na a matsayina na 'ya mace. Kai uba ne a gurina ba wai yaya ba. Ka riƙe ni cikin soyayya da kulawa.
Sannan ka tarbiyyantar da ni cikin ƙauna da kuma kulawa. Tun ina ƙaramata har girma na ban taɓa neman wani abu a gurinka na rasa ba. Kakan yi iya ƙoƙarinka ganin sama min koma menene in dai ka san zan yi farin ciki. Don Allah yaya, ka taimaka ka bar ni da Umar. Ta hakan ne zai sa in samu farin ciki na dindindin. Don Allah, ka ce ka amince yaya.
Ummi, ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa bari ki mallaki wannan yaron a matsayin miji ba. Kinga, idan har ya kasance cewa Umar shine wanda zai baki farin ciki a duniya na dindindin, to ki kaddara cewa ba za ki taɓa samun farin ciki a rayuwarki ba.
Kai ko ka duba halin da take ciki mana.
Zan iya juran ganinta a kowane irin hali, amma ba zan taɓa kuskuren miƙa ta a hannun zuri'an da bai dace ba.
Wai da gaske kake wannan maganar, yayan Ummi? To shi wai wannan yaron me laifinsa? Me ya aibinsa da kake ta waɗannan maganganun? Haba yayan Ummi.
Idan shi bai da laifi, ai iyayensa suna da laifi. Akan me zan ɗauki ƙanwata ƙwallon ƙwal guda ɗaya a duniya in tura ta zuri'an da bai dace ba? Ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa baki shi a matsayin miji ba. Kuma na baki umarni. Daga nan zuwa lokaci kaɗan, ki fito min da miji, kowane ne shi kuma ko daga ina yake, idan har ya cancanta zan aura miki shi. Idan kuma ba haka ba, kika wuce kwana 2 baki fito min da mijin da zaki aura ba, to duk wanda na nemo na baki, ke kika jawo kanki.
A dawo lafiya. A dawo lafiya. Kin ga zo ki kwantar da hankalinki Ummi. Kin ga ki kwantar da hankali. Kai inna lillahi, ni ka wannan masifa ban san ya zan yi da shi ba. Ki yi haƙuri mana. Ki yi haƙuri ki tashi mu yi magana.
Na san za ki mamakin jin abin da zan faɗa. Domin kin daɗe kina tambaya ta menene dalilin da na rabu da Umar. Menene dalilin da ya sa naki komawa gidansu na ci gaba da aiki. To yau zan gaya miki abin da na daɗe ina ɓoye miki.
Wai kina ƙoƙarin ki gaya min cewa haike miki yayi? Ƙoƙarin haike miki yake yi? Me yasa ba za ki gaya min ba? Akwai wanda za ki gaya magana ki wanda ya wuce ni?
Na sani, shi yasa na yi ƙoƙarin ɓoye damuwata a kaina. Saboda halin da kike ciki bana so duk wani abin da zai ɗaga miki hankali.
To ai kin yi a banza. Kika zauna kike ta wannan uban damuwa. Ni akwai wanda za ki gaya wa damuwarki ba za ki gaya min ba? Akwai wanda ya za ki gaya wa damuwa wanda ya wuce ni? Kike jawo kanki rigima? Har kike so baƙin ciki ya kashe ki a banza a wofi?
Don Allah ki haƙuri kaka.
Ke kanki sanin kanki ne ba zan taɓa wasa da abin da ya shafe ki ba. Ba zan taɓa barin cewa an ga abu zai ci miki mutunci in ƙyale ba. Ke kanki kin sani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aisha. Me kake ɗaki na kuma?
Yaya, dama ina son magana da kai ne.
Magana da ni kuma? To ina jin ki.
The number you've dialed is switched off.
Lallai hakan ya tabbatar min da cewa ita ce munafuka. Kuma ita ce take ƙoƙarin raba ni da farin ciki na. To wallahi baki isa ba. Kuma sai na nuna miki cewa ke ƙaramar 'yar bariki ce. Yanzu wasan zai fara.
Yaya, dama magana akan Faruk zan maka. Yaya, ya sake kutsowa cikin rayuwata, ban san ya zan yi ba.
To ni ina ruwana. Me ya haɗi na da hakan da kika zo ma kina gaya?
Yaya?
Babu wani yaya. Ke yanzu har kin manta irin wahalar da na yi akan ki? Aisha, har kin manta irin Takurar da na shiga akan ki. Kin manta irin gwagwarmayar da na akan ki domin tseratar da ke akan abin da ya tankaro ki. Kin manta duk abubuwan da na miki a lokacin da nake buƙatar ki kawo ruwa wajen kashe gobarar da take damuna, amma a lokacin ke makamashi ma kika ɗebo ganga ganga kika zuba don wutar ta tashi da
Yaya, dan Allah.
Kin ga, babu abin da zaki gaya min. Tun da haka ne, kowa ya je rayuwarsa, da ni da ke kowa tashi ta fushe shi.
Yaya, don Allah ka saurare ni.
Kin ga, ba na tunanin zan manta da wannan abin da kika yi min. Saboda haka ba na buƙatar ganin ki. Ko kina tunanin zan manta da abin da kika yi min? Dan Allah mala, fitan min daga ɗaki. Ki fita na ce!
Na sani, hakan ne ma ya sa na yi ƙoƙarin ɓoye damuwata.
Kin yi kuskure. Wallahi kin yi kuskure. Ai da kike cikin damuwan nan, tunda nake ta tambaye ki, ya kamata ki gaya min. Kina so ki wa kanki illa ba gaira ba dalili. Amma dole ne mu fito fili, wajibi ne a gaya wa Umar halin da ake ciki.
A'a kaka, wannan ba shawara ba ne. Ta ya zan fara gaya masa irin wannan magana?
In ba a gaya mishi ba, ai ba zai san abin da kike ciki ba. In ba a gaya mishi ba, ba zai san cewa ba ke ce ba kya son shi ba, ga dalilin da yasa ba kya son shi. Abin da mahaifinsa ya yi.
A'a kaka, wannan ba shawara ba ne. Ta ya zan fara iya gaya masa irin wannan magana? Ta ya zan tunkare shi? Kawai sai in ce masa mahaifinsa ya yi ƙoƙarin yi min fyaɗe?
To me in kin faɗa ƙarya kika yi? Ai gaskiya ne. Kuma dole a gaya masa.
Ko da ba karya na masa ba, amma hakan bai kamata ba.
Ai dole ma a gaya masa. Ai in ba an gaya masa ba, wallahi waɗansu 'ya'yan ma haka zai same su ya dinga yi musu wannan wulaƙancin. Tunda shi bai riƙe girman shi ba, ai dole ku a faɗa mishi.
Menene riba na idan na kunyata uba a idon ɗansa?
To ni zan iya. Kuma ni Umar ɗin zan kira ma in gaya masa. Duk abin da za a yi a yi. Sai me? Waye ne?
Umar ne. Hello?
Ke ce matar so a bar san kowa mai halin kirki.
Me ya ce?
Ya ce yana zuwa yanzu.
To, Allah ya kawo shi lafiya.
Da ni aka haɗa baki aka kama ka. Ni ce wacce na jagoranci kama ka kwanakin baya da aka yi.
Na sani, don ban manta da fuskarki ba har yanzu.
Gwara da baka manta fuska na ba. Na yi farin cikin jin haka. Amma ta yaya aka yi ka fito cikin ɗan ƙanƙanin lokaci?
Wannan ba matsalan ki bace, matsala ta ce, amma ta yadda kai na fito wannan ba damuwar ki ba ne. Kawai dai me ke tafi da ki?
Na san ka san shi kuma kana da kyakkyawar alaƙa da shi.
Waye ne shi kuma?
Alhaji Abba.
Wa?
Wanda kake yi wa ƙawalci. Shin ka san da cewa Alhaji Abba wanda kake yi ma kawalci shine mahaifin budurwarka, wato Aisha?
What? Aisha?
Please Laila, ki ɗauki wayata mana. Ki ɗauka mana.
Mutuniyarka ce Aisha.
Wannan wata babbar dama ce da ta zo min wadda zai sa in rama abin da aka yi min har da ƙari.
Na san za ka yi farin ciki da jin haka.
Ƙwarai ma kuwa, zan yi amfani da wannan bam ɗin domin tarwatsa Aisha in tarwatsa mahaifinta. Me kike buƙata?
Maja. So nake mu yi haɗin gwiwa. Zan taimaka maka ka cika burinka. Ni ma ina son cika nawa burin.
Ummi, ki ɗauki shawarar da nake baki, ki daina wannan tunanin, ki samawa da zuciyarki hutu mana.
Ta yaya kike tunanin zuciyar da ta narke akan soyayya za ta samu hutu? Ina son shi, ina son shi wallahi.
Soyayyar da kike mai, ai ba za ta yi wata amfani ba, tunda ba za ki mallake shi ba. Ƙwarai kuwa, domin yayanki ya faɗa ya ƙara baya son sa, baya son alaƙar da take tsakaninki da shi. Haka kenan kike so ki zauna, ki ta asarar tunaninki akan wani ɗa namiji?
Shi ba wani ba ne, shi ɗin tamkar rayuwata ne. Sannan wannan maganar da kike yi ba ta da alaƙa da maganar da muke tattaunawa a nan gurin.
Ummi, ki ɗauki shawarar da nake baki, ki yi ƙoƙarin mantawa da shi sannan kuma ki cire shi a cikin zuciyarki.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar.
Ummi, Me yake damunki?
Na?
Lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kuma kike ta amai? Ko wani abin kika ci ne ya ɓata miki ciki?
A'a, kawai bana jin daɗin jikina ne.
To Allah ya baki lafiya.
Au.
A'a. Subhanallah.
Gaskiya Umar, ban ji daɗin irin wannan matakin da ka ɗauka ba.
To da irin mataki kake so na ɗauka?
Umar, ina so ka sani idan hankali ya ɓata, hankali ake sawa ya nemo shi. Domin ranka ya ɓaci, bai kamata a ce ka yi ƙoƙarin barin Aisha a cikin halin da take ciki ba.
Menene amfanin taimakawa mutumin da bai ma san kana yi ba?
Duk da haka, yana da kyau mu haɗa hannu da ni da kai mu taimaka mata. Na san ko ba komai hakan ya dace mu mata haka.
Kaga, ni fa al'amari na Aisha tuni ya da fita daga cikin raina. Da wanne zan ji ne wai? Eh, da lamarin ta ko kuma da abin da yake damuna.
Umar, ina so ka sani hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke ka yar ba. Na sani Umar, kana faɗin wannan zancen ne kawai saboda ɓacin rai, amma wallahi har cikin zuciyarka ba haka yake ba.
Na ji, to yanzu menene abin yi?
Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Ke ma ai kin san da haka cewar zan neme ki.
To ina jin ka, me ke tafe da kai?
Laila.
Na'am.
Me kai ki soyayya har da magana aure da ɗana Umar?
Na fara son Umar tun ban san kai ne mahaifinsa ba.
Yanzu kuma da kika san ni ne mahaifinsa, me ya kamata ki? Sai ki ɗauke soyayyar da ke tsakaninku ki wance kalar da ita gefe tun da dama baki san shi ba.
A wani dalili zan janye? Ai bikin magaji baya hana na magajiya. Dan na da muradin zuciyata ba.
Kuma kin san wane ne Alhaji Abba kuwa?
Ni kuwa na san ka. Tunda har na san rayuwar da kuka yi da Salma. Idan kai gigin takura mun, zan tona maka asiri kuma ka san zan aikata. Boka, ka ji abin da ke tafe da ni, har yanzu ina kallon mahaifinsa a matsayin barazana ga soyayyata.
Ke, na fa gaya miki a binciken da na yi mahaifinsa ba zai taɓa zama matsala game da ke ba.
Duk da haka boka, kalamansa suna bani tsoro don yana cewa in dai yana raye ba zan taɓa auren Umar ba.
Rabu da shi, ba abin da zai iya, wannan kawai yana faɗa ne don jin daɗin bakinsa.
Ke, ina zuwa. Falabasa samkaka, fa malaka wa bata salsalaka kam, falabasa samkaka, fa baka kanal masalkaka min kakamin Umar.
Wannan ba shi ba.
Shine wannan shine.
Kin gan shi ne, kin gane inda yake?
Eh.
To an zo wajen. In dai ko kin gane nan wajen, to ki je ki same shi a nan. Ki gabatar masa da soyayyarki. Ba zai taɓa bijirewa soyayyarki ba in kika je. In kin same shi a nan gurin. Ko bai sai bijire ba, tashi je ki.
To, na gode boka.
Tashi je ki. Tashi je ki cikin gaggawa. Tashi je ki cikin gaggawa.
Laila. Ke ma zan juyo kanki. Za ki gane baki da wayo.
Amin wa alaikum salam. Umar, kana ina ne har yanzu baka zo gida ba? Halo? Halo Umar? Halo?
Ina take? Ina take? Ina take?
Lafiya kuwa?
Hajiya, biki ji ni ba ne? Ne ce ina take?
Ce ce.
Aisha, ina take?
Ai kuwa ina ganin ta fita.
Ta fita.
Me ya kai ki wajena?
Umar, ina son ka. Bani da burin da ya wuce na ga na mallake ka. Ina son ka har cikin ƙarƙashin zuciyata.
Au Allah.
Dan Allah Umar, ka amshi soyayyata ko zuciyata ta samu sukuni.
Dakata da Allah. Wannan shine dalilin da ya kai ki nan wajena.
Ba haka ba ne. Dan Allah ka saurare ni.
Bari ki ji na gaya miki. Ko matan duniya ya tsare ga baki ɗaya, wallahi tallahi ni babu abin da wani. Ya barke mu. A tsara Allah ne wuce.
Ina Aisha ta tafi?
Wai dan Allah Alhaji, me yake faruwa ne? Hmm?
Yan ke gaya min wata irin maganar banza ne? A matsayin ki na uwarta, mahaifiyarta, kina cikin gidan nan, kina gaya min cewar ita ta fita, ba ki san inda ta tafi ba.
A'a, dakata Alhaji. Yaushe Aisha ta ɗauke ni da muhimmanci a cikin gidan nan? Har take gani na a matsayin mahaifiyarta, har da in za ta fita unguwa sai ta sanar da ni ga inda za ta je, ga inda za ta dawo, sanda za ta dawo. Ban da wannan yancin a cikin gidan nan.
Wannan maganar banza kike min a cikin gidan nan.
Ba maganar banza ba ce ba.
A matsayin ki na mahaifiyarta. Yanzu har kin yi lalacewar da za a ce yarki da kika turkusa kika haifa a cikin gidan nan ta fi karfin ki da za ta iya fita ta je tangatali, ba ki san ina ta je ba, da suwa ta haɗu, me aka tattauna, yaushe ta dawo, me ta sha a can gurin, me ta sha a can gurin. Kin yi ki zo kina gaya min wannan. Kin yi lalacewar da kin zama tururuwa, kin fara fuka-fukai.
Baka nuna mata wannan ba. Sai yanzu za a zo a dinga damuna, ana takura min, ana ɗaga min hankali akan abin da ban san da shi ba.
Lokacin da ya kamata cewa su san matsayina da mutuncina a cikin gidan nan, ta san cewa duk inda za ta je sai ta sanar da ni a matsayina na mahaifiyarta, ba a bata wannan lokacin ba. An nuna mata cewa ni da banza ɗaya nake a cikin gidan nan. Sai yanzu kuma ka zo kana min faɗa kan abin da ban sani ba, ni ban san da ta je ba.
Wallahi kin bani kunya, kin bani kunya wallahi. Wallahi kin bani kunya a ce yarki ta fi ƙarfin ki.
A'a, ni ba
Sai dai in ke ce tururuwar da kika lalace ke fara fuka-fukai a
Kai ka nuna mata, kai ka nuna mata duk abin da take yi. Don haka tunda ni yanzu yar kallo ce. Yawwa, yar kallo ce kawai.
Aisha, har kin manta irin takurar da na shiga akan ki? Kin manta irin gwagwarmayar da na akan ki domin tseratar da ke akan abin da ya tankaro ki? Kin manta duk abubuwan da na miki a lokacin da nake buƙatar ki kawo ruwa wajen kashe gobarar da take damuna, amma a lokacin ke makamashi ma kika ɗebo ganga ganga kika zuba don wutar ta tashi da
Yaya, dan Allah.
Kin ga, babu abin da zaki gaya min. Tun da haka ne, kowa ya je rayuwarsa, da ni da ke kowa tashi ta fushe shi.
Yaya, dan Allah ka saurare ni.
Kin ga, ba na tunanin zan manta da wannan abin da kika yi min. Saboda haka ba na buƙatar ganin ki. Ko kina tunanin zan manta da abin da kika yi min? Da Allah mala, fitan min daga ɗaki. Ki fita na ce!
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba.